Barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Idan ba ku manta ba, mun tsaya daidai inda kafin ta ƙarasa ta ji ya jawo ta jikin shi, ya haɗa bakin shi da nata tare da zura mata hannu cikin riga. Yarima kuwa sai juyi yake akan gado dafe da marasa, sai ƙwalla yake yi yana mai nadamar abin da ya mata, sai nadamar abin da ya aikata a baya yake, wanda a yanzu yake regretting ɗin kanshi, wanda ya san shi ya jawo duk abin da ya faru da ita. Ga wani mugun zazzaɓi da ya rufe shi tare da ciwon ciki mai zafi, sai gumi ke ta fito masa. A ɓangaren Khadija kuwa, tana fita ɗakin Momi tare da farin cikin abin da ta yi ma Yarima, sai murmushi take. Shiru ta ji Yarima bai fito ba, gashi tana so ta yi bacci ta gaji, kuma za ta yi wanka ta sa kayan bacci, amma ya ƙi fitowa. Sai Momi ta gabata da niyyar tashi, ta ce, "Khadija, ya aka yi ne? Ko akwai wani abu ne, Khadija?" Ta yi saurin girgiza kai ta ce, "Ba komai, Momi." Ta ce, "Good, to ki je ki kwanta, kin san gobe akwai ofis ko?" Ta ce, "To, Momi." Tana fita ta yi karo da Yarima a falo zai fita, yana tafiya yana layi. Khadija ko tana ganin shi ta kwashe da dariyar mugunta, ta ce, "Kaɗan ma ka gani idan dai ni ce, mu zuba mu gani wa zai ci riba." Yarima kuwa kallonta kawai yake, ji yake kamar ya je ya rungumo ta ko zai ji sauƙi, amma ina, ba zai iya ba. Yana zuwa ya ja mota da ƙyar, ikon Allah ne kawai ya kai shi gida. Kai tsaye ɓangaren shi ya wuce, yana zuwa ya faɗa toilet ya sakan ma kanshi ruwa, sai da ya kwashe mintuna kafin ya yi wankan tsarkin. Ya ɗauro alwala ya fito ya gabatar da sallar isha. Su Nabila kuwa sai wani kauɗi ake yi, ita a dole mai girma. Ta ɗau wanka ta sa wata yalwar riga, sai yauƙi take. Tana zuwa ta tarar da shi kwance akan gado, sai rawar sanyi yake. "Yarima, Yarima," ta kira shi amma bai iya amsawa, sai ma ƙara riƙe cikinsa da yake yi. Ta haye kan gadon tana kiransa a firgice, duk ta ruɗe. Yarima kuwa yana jin ɗumin jikinta, bai yi wata wata ba kawai ya jawo ta jikin shi ya rungumo ta. Sai yake gani kamar Khadija ce ta zo ganin shi. Duk ya gigice, sai shafan bobs ɗinta yake. Ita kuwa dama abin nema ya samu, sai wani kissing ɗin shi take yi, sai ƙara shishshige mashi take yi. Yarima kuwa zuwa yanzu ya riga ya fara fita hayyacinsa, sai sambatu yake yana ambaton Khadija. Ita kuwa Nabila ta riga ta ƙosa da ya shige ta, duk da tana jin zafin kalamansa. Yana kiran Khadija ai kuwa sai ta raina kanta, dan Yarima bai saurara mata ba sai da ya murje ta murus kafin nan ya dawo hayyacinsa. Ita kuwa sai kuka take na wahala da dana sanin biye masa da ta yi. A ɓangaren Khadija kuwa, tana zuwa ɗaki kai tsaye toilet ta nufa, ta yi wanka ta sa kayan baccinta, ta kwanta amma tunanin iyayenta take. Damuwarta tana son ta je gida amma iyayenta suna fushi da ita. Ta ɗago kai tana kallon shi, shi ko ƙoƙarin raba ta da rigarta yake. Kissing ɗinta yake yi sosai, ya gyara masa seat ɗin baya ya kwantar da shi gaba ɗaya. Babu abin da ke tashi a motar sai sautin kissing ɗinsu. A hakan har ya raba ta da rigar jikinta, ya ɗaura hannayen shi duka kan duniyar fulanenta. Matsa sai yake sosai don yin kewarsu da ya yi. Ƙara kwantar da kujerar baya ya yi sosai, sannan ya kwantar da ita da kyau. Cikin zaƙuwa ya tura su a bakin shi, mamakin abin da yake mata take, yi yake tamkar wanda bai da mata. Suna cikin haka Khadija ta yi saurin ture shi daga kanta, ganin yana ƙoƙarin wuce gona da iri, don har siket ɗinta ya fara zuge zip ɗin. Jingina ya jikin seat ɗin ya rufe idonsa, sai da ya kwashe kusan minti 5 sannan ya iya tada motar. A hakan ta gyara komai a jikinta har suka isa asibitin. Ba wanda ya ma wani magana. Buɗewa ta yi da sauri za ta fita, ya yi saurin riƙo hannunta ya ce, "Ba za ki bari mu yi sallama ba za ki fita?" Ta ce, "To ai na ga wuri ɗaya za mu, ka bari idan muka gama sai mu haɗu." Tana maganar ta juya mashi ido, shi ko kallonta yake ba ƙyaftawa ya ce, "Kin yi alƙawari?" Ta ce, "Na yi." Ya ce, "To ko ɗan kiss ɗin ma ba zan samu ba?" Ta cinno baki gaba ta ce, "Ni yaya ka bar ni na tafi?" Ya ce, "Baby, ni ban gaji da kallon ki ba ne." Ya ce, "To please give me a deep kiss." Tana shagwaɓa ta ce, "To close your eyes." Ya rufe idon shi, ba ta yi mashi ba ya ce, "I'm waiting." Bai rufe baki ba ta haɗa bakinta da nashi tana kissing ɗin shi. Fara sakin numfashi ta yi saurin sakin shi tare da buɗe ƙofa ta fice. Shi ma ya fito suka jera tare wurin shiga asibiti. Duk inda suka gifta idon mutane na kansu saboda sun yi matuƙar dacewa da juna. Mai martaba ya kira Momi ya ce mata, "Ina son mu je gidan Alhaji mu bashi haƙuri akan maganar Khadija. Gaskiya kam ya kamata mu je mu same shi a yi ta ta ƙare, Alhaji." Ya ce, "Gaskiya kam, an jima sai ki shirya mu je." "To Allah ya kai mu." Ya ce, "Yauwa, masha Allah. Allah ya kai mu anjima." Ta ce, "Amin." Da daddare suka shirya suka nufi gidan su Khadija. Har da ita aka tafi. Suna isa suka yi masauki a falon gidan. Momi ta fito cikin fara'a ta yi musu barka da zuwa. Dariya suka yi suka amsa mata.
Sai ga Daddy shi ma ya fito yana murmushi. Hannu ya miƙa ma Daddy suka gaisa. Aka kawo masu abin motsa baki. Mai martaba ya gyaran murya ya ce, "Alhaji, dama abin da ya kawo mu shine maganar Khadija." Ya faɗa mashi duk sharrin da aka yi wa Khadija. Daddy ya ɗago kai ya ce, "To shi kenan, ranka shi daɗe, mun yafe mata." Momi ta ce, "Abin da ya riga ya faru, sai dai a ce Allah ya tsare gaba." Suka amsa da amin. Momi ta ce, "To yaushe za a maida ta ɗakin mijinta?" Mai martaba ya ce, "An kusa maida ta nan ba da daɗewa ba." To Allah ya kai mu. Duk su a nan zan shirin aya a madadin gidan Hausa Novels. Ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba. Kar ku manta ku yi subscribing sannan ku yi mana like don samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Lokaci.